Direbobin manyan motocin dakon kaya daga Jamhuriyar Nijar na ci gaba da kokawa kan ƙarin kuɗaɗen fito da aka ƙaƙaba a kan hanyoyin safarar kaya tsakanin Benin da Najeriya, lamarin da ya haddasa cunkoso da tsaiko a kan iyakokin ƙasashen uku. Rahotanni na nuna cewa fiye da manyan motoci 500 ne suka makale akan iyakokin Najeriya da Benin da Jamhuriyar Nijar, inda aka shafe sama da mako guda ba tare da an samu warware matsalar ba. Wakilan direbobi da masu motocin sun ce an ƙara kuɗaɗen fito ne fiye da yadda aka amince da shi a baya, lamarin da ya ƙara musu nauyi akan harkokinsu na kasuwanci. Matsalar ta ƙara tsananta ne tun bayan da Nijar ɗin ta sanar da tsawaita matakin kulle iyakarta da Jamhuriyar Benin, duk da cewa a baya Benin ɗin ta rufe iyakarta da Nijar bisa ɗaya daga cikin shawarwarin da ƙungiyar ECOWAS ta yanke. Wannan ya kawo tsaiko ga zirga-zirgar kayayyaki da kuma ta mutane a yankin. Masana tattalin arziki dai na gargaɗin cewa wannan matsala na iya haifar da mummunan tasiri ga tattalin arzikin Nijar da Jamhuriyar Benin, musamman ma ta fuskar ƙarancin shigo da kayayyaki da hauhawar farashi da asarar kuɗaɗen shiga. Haka kuma Najeriya da sauran ƙasashe makwabta na iya fuskantar tangarɗan kasuwanci, musamman ma wajen fitar da kaya zuwa ƙasashen Sahel. Masu sharhi na cewa idan aka ci gaba da wannan yanayi, zai iya shafar kasuwanci a yankunan da kuma ayyukan direbobi da ma rayuwar talakawa, tare da ƙara dagula hulɗar kasuwanci a tsakanin ƙasashen yankin. Direbobi da 'yan kasuwa sun yi kira ga gwamnatocin Najeriya da Benin da Jamhuriyar Nijar tare ma da ƙungiyar ECOWAS da su gaggauta shiga tsakani domin warware matsalar rage kuɗaɗen fito da kuma buɗe iyakoki domin tabbatar da sauƙin kasuwanci da kuma bunƙasa tattalin arzikin yankin. Sahura Usman, AVM Hausa International.